Littafin Na Aza Harija Ce, kashi na ɗaya. Don Allah ki yi haƙuri ki bar ni, wallahi wannan shine iya ƙoƙarina. Bayan abin da na yi miki nan, wallahi ba zan iya ƙara komai ba. Don Allah ki taimaki rayuwata. Wallahi idan na ce dan tsaya in ci gaba da miki abin da kike da buƙata, wallahi komai zai iya faruwa saboda zan iya mutuwa. Gaba ɗaya ƙarfina ya ƙare, ƙoƙarina ya ƙare. Wallahi yanzu haka na gaya miki, jiri ne yake ɗiba na. Don Allah ki yi haƙuri Husna, ki ƙyale ni haka. Haba Abdallah, me laifina saboda na ce ban gaji ba, ka ci gaba da abin da kake yi? Gaskiya ki yi haƙuri Husna, ni iya abin da zan iya miki kenan. Haba don Allah, wallahi ke harija ce. Wallahi Abdallah ni ba harija ba ce. Wallahi Husna ke harija ce. Wallahi Abdallah ni ba harija ba ce. Ta ya za a yi na yarda da ke? Wallahi ba zan yarda da ke ba, gaskiya ba zan iya da ke ba. Ai ina kin gaya min cewa ke harija ce, wallahi baran ma gwada auren ki ba. Na gaya maka ni ba harija ba ce. Ta ya za a yi ka yarda cewa ni ba harija ba ce? A'a, ni kan ai na kalla halamu, sannan kuma na kalla gaskiyan al'amarin ɗin. Ya za a yi a ce ina kanki tsawon lokaci amma kuma baki gamsu da abin da nake miki ba? Tsawon awa 3 fa na yi ina faman yin abu ɗaya. Na yi miki abubuwa kala daban-daban. Kin yi goho, na yi rigingine, na yi a tsaye, na yi a kwance, na yi kwance magirbi, na yi. Na rasa ya zan yi miki. Gaskiya ne ba zan iya gamsar da ke ba. Kawai ki je ki nemi hariji irin ki. Don Allah, wallahi ni ba harija ba ce. Me yasa za ka yi min haka? Ina son ka shina auren soyayya muka yi da kai. Na shina auren soyayya muka yi da kai. To amma me yasa baki taɓa gaya min cewa ke harija ba ce? Wallahi ni ba harija ba ce. Don Allah ka yi haƙuri ka dawo kaina mu ci gaba da abin da muke yi. Bai wuce mu ƙara awa 2 ba. Awa 2? Ai wallahi ko minti 2 ne ba zan iya ƙarawa da ke ba saboda na riga na gaji. Wallahi, wallahi na yi iya ƙoƙari na. Haka ba dan taso ba ya tashi ya ce wallahi ce ƙara taɓa ni, wallahi zan hamɓare ki saboda ba zai yiwu a ce ki zo ki kashe ni ba. Gaskiya ina da masu sona, ina da iyaye, ina da ƴan uwa. Ba zai yiwu a kan ƙasan ki ki zo ki kashe ni ba. Gaskiyar magana kenan shine kawai. Haka Husna ba dan taso ba ta sa kanta a gwiwanta tana ta faman sharɓa kuka da magiyan akan tana roƙonsa. Ya ce wallahi ki ƙara taɓa ni sai na hamɓare ki, wallahi sai na miki haɓo. Iskancin banza, iskancin wofi. Haka kawai ki cuce ni, ki mini mage a kwali, ba ki gaya min cewa kina da laluri ba. Haka kawai in zo na ta yin abu. Tun da nake a duniyan Allah nan ban taɓa hawa kan mace na yi awa 2 mai kyau ba. Bana fin awa 1 zuwa awa 1 da rabi. Na yi duk abin da zan yi, na sauka har ma su ji na musu yawa. Allah ya ji kan matata Maryam. Amma ke haba dan Allah, Maryam Allah ya ji kanta da rahama. Bana wuce awa 1 da minti 10 ko da minti 20 a kanta. Ta gamsu, na gamsu. Mun biya ma junanmu buƙata, mun yi bacci. Amma ke tsawon awa 3 ina abu ɗaya, kuma duk da haka ki ce wai ban yi miki ba. Ina, ai wallahi ba zan iya ba. Wallahi tallahi ba zan iya ba. Gaskiyar magana kenan. Saboda haka kawai muyi haƙuri gaskiya. Kawai gaskiya in da ki gyara ki gyara. In ko ba ki gyara ba gaskiya gara in sauwaƙe miki ki je ki nemi wani. Gaskiyar magana kenan shine wannan kenan. A ɗakin ma ya ce wallahi kin san Allah ni Abdallah a ɗakin ki ma Husna wallahi ba zan kwana ba. Kin ga dai kwanan ki ne amma wallahi ba zan kwana a ɗakin ki ba. Gara in koma wajen Husna. Gara in koma wajen Husna in je in kwana amma a ɗakin ki kan wallahi ba zan kwana ba. Kawai ki yi haƙuri. Haka tana ji tana gani ba don taso ba. Abdallah ya koma ɗakin Husna ya je ya buga mata ƙofa. Waye ne? Ni ne. Kai waye? Abdallah ne. Ha! Ba kwanan Husna ba ne? Ya ce na shina ko kin fin shina ne? Ki buɗe min ɗaki Allah in shiga. Haka ta taso ba don taso ta zo ta buɗe masa ƙofa. Ta ce haba Abdallah, me ya faru haka? Ya ce gaskiya ba zan iya ba. Wannan yarinya abokiyar zamankin nan za ta kashe ni. Saboda haka gaskiya ba zan iya kwana a ɗakinta ba. Dan idan na kwana a ɗakinta da wanda ya ɗauki wuƙa ya caka min a cikina da ita ba maraba. Ya za a yi na zo kan yarinya ina mu'amala da ita amma a ce yarinya ba ta gani?
Awa na 3 fa ina abu ɗaya, amma gaba ɗaya ba ta saurara mini, ba ta tausayi na, kuma haka zalika tana gaya min cewa wai ita ma yanzu ne ma ta fara jin abin da nake mata. Haka zai yiwu? Tsakaninki da Allah, awa nawa nake yi a kanki kike gamsuwa, ni ma nake gamsuwa? Eh, ba kafin awa 1 ko awa 1 da rabi. To shikenan, sai in je kanta in je na awa 3 ta ce min bata gamsu ba. Wai yanzu ma na fara yi. Saboda haka gaskiya ni ba zan kwana a ɗakin ta ba, a nan zan kwana. To amma ka san ai hakkinta ne yanzu ka kwana a ɗakinta. Ai wallahi na gaya miki Wuzuna, ko me zai faru ba zan kwana a ɗakinta ba. Kawai shine iya gaskiyar magana na kenan. Wallahi na yi autan kwana a ɗakinta. Haka kawai hauka ake yi, ta kashe ni, ta yi mini illa, ba zai yiwu ba. Haba dan Allah, haba dan Allah jarumina, me yasa za ka yi haka? Me yasa ba zan yi haka ba? Wuce da Allah mu je mu kwanta ai. Mu kwanta kuma, ka je dai ka kwanta dai. Ni zan kwanta a ƙasa ko in dawo falon mu kwana saboda kada wani abu ya shiga tsakaninmu. Haba dan Allah, sai ka ce wani ayu? Haba Wuzuna, sai ka ce wani ayu? Ta ya za a yi ma wani abu ya shiga tsakaninmu da ke bayan kina ga na taho a galabaice, na zo tudun tsira wurinki? In dai zan yi amfani da ke, me yasa ba zan koma wajen ta in je in ci gaba ba? Ko abun naku daban-daban ne? Na ga duka abu ɗaya ne. Abun da zan ji a wajen Husna shi zan ji a wajen Wuzuna. To mene ne Abdallah zan jan kashe kaina? Kwanciya kawai za mu yi. Kin san na kwanta a gefen ki, kwanta a gefe na, ina ganin ki, ina jin ɗumin jikinki, sannan kuma ina jin numfashinki yana dukan nawa, kuma kima kina jin numfashina yana dukan naki. Shi ma ai wani daɗi ne ai, sannan kuma shi ma wani kwanciyar hankali ne. Baki san cewa mata sutura ba ne a wajen miji? Haka zalika shi ma miji sutura ne a wajen matansa. Saboda haka gaskiyar magana ba zan iya zuwa in je in kwana a wajen ta ba, a wajen ki kawai zan kwana. To shikenan, ni ya na iya, dole na barka ka kwana saboda babu yadda na iya. Sannan kuma ai laluri ne. Ha, laluri? Laluri ne mana. Ai na kalla kamar baki yadda ba ne akan cewa za ta kashe ni ba. Ok, to shikenan. Bari in je, in ta kashe ni ɗin kin ga shikenan, ta rasa kin rasa. A'a Abdallah, kai haƙuri, ka zo ɗakina ni Wuzuna, ka zo ka kwana. Shikenan magana ya ƙare. Ha to, wuce mu tafi. Haka ya sa ta a gaba ta wuce ɗakinta. Tana zuwa ko ta ce, to yanzu baka yi wanka ba kuma ka gani ina da tsarki. Eh to gaskiya ne, gaskiya ne fa. To bari in je na yi wankan ɗin ko in zo in je raka ka. To ya rage naki in za ki je to. A'a, ai ka san ina neman lada ai. Ya kamata ai na bi mijina toilet in je in taya shi yin wanka. To shikenan, ba komai. Haka ta cire kayan da ke jikinta, kayan bacci ta ajiye. Daga ita sai fanti, wato kafi fanti, da shi ta ƙarisa toilet ɗin. Tana zuwa ko ta sakar musu shaya. Haka suka yi wankan cikin so da ƙaunar juna. Bayan sun gama wankan ne ta ɗauki kayan bacci a toilet ta ce, to ga wannan ka saka, kayan baccinka ne dama. Sauran kuma suna cikin akwati dama suna ajiye. Akan dama ina so in ciro su ne in ajiye. To da yake na kalla da yau da gobe duka ba kwana na ba ne, shi saka ban ciro su ba. Iya wannan kawai na bari. Eh, ba damuwa, shi ɗin ma yayi ai. Abdallah ya karɓa ya sa a jikinsa. Abdallah na sawa Huzuna ta juya bayan ta tana masa murmushi na mugunta. Ya ce, oh, wato na fahimce ki ma, ke muguwa ce fa. Wato ke fa na fahimci cewa fa duk inda namiji ya shiga irin wannan halin ɗin, ku mata haka haka kuke. Kun dinga mai dariya kenan. To shikenan, ba damuwa. Ma ji magani an danne tsohuwa daranta. Ha kawai in ji a kashe ni? A'a wallahi Abdallah, ni ba da kai nake yi ba. Kawai dai ina mamaki ne akan abin da ya faru. Dama Husna Harija ce? To yanzu kan washina na ce mata ita Harija ce, ta ce wallahi ita ba Harija ba ce. A ni ina ruwana, kawai ta je can. Wallahi muddin bata gyara ba, wallahi gara kawai in sallame ta ta tafi abunta, saboda ba zai yiwu ta zo ta kashe ni ba. Gaskiyar magana kenan, wannan kenan. Haka suka koma ɗakin Wuzuna, suka haye gado, ta ja musu bargo suka lulluɓu. Amma a hakan suka rungumi da juna, kowanne na jin ɗumin jikin junansu.
A haka haka suna taɗi, suna ɗan kwanciyarsu, suna ganin fuskan juna har bacci ɓarawo ya ɗauke su. Su ne ba su farka ba sai asuba. Kiran farko a kunnen Abdallah yana ji ya ce, "Yauwa, yauwa, bari gari ya waye in je in samu abokina, dama shi ya santa sosai, dan je in tambaye sa ya ƙara min haske a kanta, na san cewa ya take, saboda kada in je a yi min burum-burum." Wannan maganan fa yana faɗa ne a cikin zuciyarsa, bai yarda Husna ta ji abin da yake faɗa ba. Ta ce, "Abdallah, ya dai na kalla ka yi shiru?" Nisawa kaɗan ya yi, ya ɗan gyara kwanciyarsa ya ce, "Babu komai Husna, kawai dai ina tunanin rayuwa ne, kin san abubuwa sai a hankali." Ta ce, "Kai Abdallah, me ye gaskiyar maganan? Ka faɗa min gaskiya mana, me yake faruwa?" "Ai na faɗa miki ba abin da ke faruwa, kawai dai kin san yau da gobe sai Allah, ya kamata mutum ya zamana yana nazari akan duk abin da zai yi." "Gaskiya ne kan, bare ma tsakaninka da Husna, ya kamata ka yi tunani kafin ka yanke hukunci." "Okay, wato fa na kalla Husna kamar fa kina bin bayan yarinyar nan ne." "Ba haka ba ne Abdallah, dan Allah ka fahimce ni, wai ba hali na shiga tsakaninka da matanka kenan wajen sulhu sai ka min fassara?" "Ba haka ba ne, ke ma kin san abin da ya kamata, sannan kuma kin san abin da bai kamata ba. Kawai in da ki magana ki yi magana tsakaninki da Allah, ba na son kauce-kauce, ba na son kwana." "To Allah ya baka haƙuri, ni wallahi ba shine nufina ba, idan Allah ya yarda kuma zan gyara, baran ƙara yi maka wani irin abun da ba shine ba." "Oho, in kin ga dama ki gyara, in kin ga dama kar ki gyara ma, wannan ya rage naki. Ka yi haƙuri mijina idan abun da na faɗa maka ya ɓata maka rai." Wani galla mata harara ya yi kamar ba zai magana ba, sannan ya ce, "Shikenan, ki kwanta muyi bacci." Ta ce, "An yi ƙira fa." "Eh, na ji an yi ƙira, ƙarfe 5 ne yanzu fa." Ta ce, "Oh, a sai akwai ɗan mintunoni ko? Minti 30 nan gaba ko? Da masallacin kun nan duk makarar mutum zai samu sallah." "Eh wallahi, ai wannan ma ya fi daɗi ma da akan asusuban nan. Bare yanzu lokacin hunturu ana buga sanyin nan, ai sai a hankali." Wallahi kan ƙara jawo musu bargo ta yi, suka ƙara lulluɓa cikin bargo, suka yi shiru suna ta faman soyayyansu a cikin bargo. Ni kuma ɗan Bello na koma gefe bayan ƙofa na ce, "Kai, aure akwai daɗi, ni ma Allah kawo min mai so na tsakanin da Allah." Ta ce, "Ɗan Bello, ni ma ina son ka, ni ma na samu na yi wuf da 'yar mutane in je na koya mata ƙawa'idi." Ai kuwa a haka can minti 15 da shiga bargonsu na ce, "Kai ɗan Bello, bari in tafi in ba su waje saboda baƙin ciki zai kashe ni." Wannan kenan. Abdallah ne ya tashi a hankali ya ce, "Husna, Husna, tashi ki yi sallah." Ta ce, "Har lokaci ya yi ne?" "Wallahi lokaci ya yi, ai kin san lokacin gudu yake yi." Ta ce, "To shikenan, ba komai, yanzu zan tashi." Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, "Gara in ɗaga ki saboda na kalla kaman baccin nan ya miki nauyi." Ɗaga ta ya caɓat, bai ajiye ta a ko ina ba sai toilet. Ya ce, "To maza ki wanka sai ki alwala ki sallah ko?" Shi ma tuɓe kayansa ya yi ya fara wankan tsarki, kafin nan ita ma ya taya ta ta yi wankan tsarki. Suna ganin junansu cikin so da ƙaunar juna. Ya ce, "Husna." Ta ce, "Abdallah." "Wallahi ina son ki sosai." Ta ce, "Abdallah kenan, kana ɓata bakinka ne. Wallahi ni ma ina son ki sosai. Wato Husna, inda ban aure ki ba, ban san ya zan yi ba. Inda ban aure ki ba, ina ga da mutuwa zan yi." Kar ka damu wallahi Abdallah, ni ma ina son ka. Ba abun da ba zan iya maka ba a rayuwar nan. Ba abun da ba zan iya maka ba. Husna, ke ce kaɗai kike, ke ce kaɗai daidai na. Husna, ke normal mace ce, ke ba harija ba ce, amma ƙawarki Husna harija ce, za ta kashe ni, za ta halaka ni. Dariya ne ya ƙwace wa Husna, ta ce, "Kai Abdallah, wallahi Abdallah kana da abun dariya." "Ba haka ba ne. Ya kamata in faɗi abin da yake cikina ne. Ya kamata na faɗi magana daidai da inda zan iya ɗauka ne. Yarinya kawai ka yi abu ta ce wai yanzu ma ta fara jin ka? Haba, ke kina ga hakan zai yiwu?" Shi Abdallah kenan, kar ka damu, insha Allah komai zai wuce, komai zai daidai kamar ma ba a yi shi ba. To Allah sa ya yi daidai ɗin. Kin san daman shi mutuwan aure ba son shi ake yi ba, amma idan ta kama dole sai an yi shi.
Babu yadda aka iya, babu makawa, dole sai an yi shi. Haka ne, to Allah dai ya wuce mana gaba, sannan kuma Allah ya kyauta. Amin amin matata, matar rufin asiri kenan Wuzuna. Jawo ta ya rungume ta sosai, ita ma shigewa ta yi cikin ƙirjinsa tana jin ɗumin, tana jin bugun zuciyarsa. Ta ce Abdallah, ya ce Wuzuna, ya dai ya labari? Ta ce wallahi ina son kasance a koda yaushe a cikin ƙirjinka, ina so a koda yaushe in dinga jin bugun numfashinka da kuma bugun zuciyarka, saboda hakan yana ƙara min jin daɗi da kuma ƙara son ka a cikin birnin zuciyata. Kar ki damu Wuzuna, ni ma ina son ki sosai. Wallahi ni ma a koda yaushe ina so in dinga kasancewa tare da ke, ina rungume da ke tamkar jinjiri a hannun mahaifiyarsa. Ta ce wallahi Abdallah, ni ma haka nake so a koda yaushe in dinga kasancewa da kai. Shikenan, babu damuwa, na gode sosai da wannan kulawan da kike bani. Ai Abdallah, ni ne ma dan ce na gode sosai da wannan kulawan da kake bani. Ɗago ta yayi yana kallon ta, ya riƙe kafaɗunta. Turo bakin da ta yi ta haɗa da bakinsa, tana kissing na bakinsa tana tsotsa. Shi ma martani ya fara mayar mata, suna ta faman tsotson bakin juna. Kai Abdallah, wallahi tallahi Abdallah ka haɗu. Abdallah ka iya soyayya sosai. To in ba miki soyayya ba wa zan mama? A'a, kana da wanda zaka ma mana, wace ce? Ga nan Husna. Wani harara ya galla mata ya ce wallahi ki kiyaye ni dan fasa ke. Ta ce Allah ya baka haƙuri mai gidana na kaina, Allah ya baka haƙuri. Ikon Allah, mijina gudun matansa, ya ce dole in guje ta, wallahi in ba haka ba za ta halaka ni. Dariya dariya sosai ya ba ma Husna. Ta ce to Allah ya kyauta, babu damuwa, Allah ya kai mu gobe ne sai ka je wajen abokin naka domin ka ji ƙarin bayani a wajensa. Ya ce gaskiya ne, zan je. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, sai ya kira ni a namba na ya tambayan domin ya ji ƙarin bayani yaya lamarin yake. Na gode sosai matuƙa, sai na ji ku. One love.